Taskar Makaranci.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, ‘yan uwa masu sauraro. Barkanmu da dawowa cikin wannan littafi namu mai albarka, wato Wani Hanin ga Allah. Idan ku baƙi ne a wannan tasha tamu mai albarka, to ku danna mana subscribe haɗi da ƙararrawar sauti. Ta haka ne za ku samu sababbin littattafai na da zarar na ɗora.
Don su Inna Maryama sun gama ɗaukan komai sun yi waje, ita ma har ta fito ta koma ta ɗauki wannan kuɗin da ta gani nannaɗe. Ƙirga su ta yi tas, 33,200 ne cif. Ware 30,000 ɗin ta ta riƙe a hannunta, 3,200n kuma ta riƙe su daban. Da sauri ta fito jin kamar motsi a tsakar gida, tana zuwa gab da ƙofar har ta sa ƙafar ta dawo. ‘Yar hudar da ke jikin ƙofar ɗakin Malam Audu ta samu ta zura wannan 30,000 ɗin duka, sai da ta tabbatar sun faɗa tukun ta kwasa da gudu ta yi waje inda suke jiranta. Kaf kayan a motar suka saka da niyyar in ya je ƙofar gidan su Sama ya tsaya ya sauke musu nasu, sai ya wuce ma dillaliyar da sauran. Suna tafe a hanya Iro ya hango Sama, ita da shigarta kawai ake gane ta don baka isa ka faɗi ainihin kamanninta ba. Ƙwala mata kira ya da kamar ba za ta tsaya ba, ta dai daure ta tsaya ta ji da me ya zo. Su Inna Maryama suka yi gaba suka bar ta tsaye da Iro. Malam Ibrahim, kana lafiya? Baki washe kamar wawa yake kallonta, shi dai har ga Allah tana burge shi. Ba ma kamar in ta kira shi da Ibrahim sai ya ji kamar ya sume ya dawo saboda daɗi. Ka yi shiru sai kallo na kake. Ina da abin yi, Ibrahim. Ƙara yaƙe baki yana wani sosa ƙeya, da alamu dai akwai magana a bakin shi. Sauran kuɗin hannunta ta miƙa mishi duka. Bata ce mai komai ba, ta yi gaba abinta. Ita kallon wanda ya fara zarewa take mishi ma. Da ya duba ya ga me ta bashi, ihu ya buga ya kwasa da gudu, abin nema ya samu, za a je a yi cajin ƙwaƙwalwa. Sanda ta ƙarasa har an sauke kayanta, Inna Maryama ta fara shigar da su. Daidai da cokali ba abin da suka bari, sun kwashe tas. Yawancin kayan ba wanda ta yi amfani da su, tunda ba girki take yi ba, sai dai baƙar wahala. Umma da kanta ta ware wasu daga cikin kayan ta ba wa Inna Maryam, tunda ita ma auren ‘yarta Hafsa yana gab da zuwa. Kaf cikin kayan ba abin da Sama ta ɗauka sai kayan sawanta. Zumbula zumbulan rigunanta, a cewarta ita ba aure za ta sake yi ba, ba abin da za ta yi da kayan. A lokutan da dama sai dai Umma ta yi murmushi in ta ji Samha na irin wannan magana, amma a zuciya addu'a take mata da samun salama da kuma miji na gari. Baban Samha, ga kuɗin kayan ɗakin, ba laifi ta siya da daraja sosai. Ki ajiye a wajenki, in buƙatar su ya taso zan miki magana. Ina Samha take? Umma da ta gama jera mishi abinci ta ce, tana gidan Baba Atika, za ta ɗan mata share-share kafin Hanne ta dawo.
Baban Sama ya yi shiru yana tuna firarsu ta jiya da Baba Atika. Sati mai zuwa babban ɗanta zai zo ya tafi da ita.
Kin san saboda mu take zaune a garin nan, yanzu tunda ciwo ya ƙi shine za ta tafi. Allah sarki, haka take faɗa min jiya. Inda dan ta ni ne, da nan gidan za ta dawo, sai mu ci gaba da kula da ita, amma ta ƙi, ita ma kamar ta fi son tafiyar. Eh to, kusan hakan ne, Allah ya sa ya zamo kafarar zunubai. Abuja. Salim, me yasa ka rufe gidan naka ne wai? Ita iyalin naka a ina za ta zauna? Salim da ke zaune falon nan ne yana aiki a cikin laptop ɗin shi ya ɗaga kai ya kalle ta. Tana gidansu fa Nanne, ya maida kanshi ga abin da yake. Wani dalili ne yasa take gidan nasu? Ta ƙara jefa mishi tambaya. Nanne, cewa ne ta je ta huta, sai na neme ta. Shiru Nanne ta san sarai ɗan nata na da haƙuri ba kaɗan ba. A shekarun aurensu bai taɓa cewa ta je gida ba sai wannan karan. Ai ya cancanci a kira shi da jarumi. Bata ƙara jan maganar ba. Ta yi shiru, duk ran da ya huce ya dawo da ita. Allah ya kyauta dai. Nanne ta faɗa tana ƙoƙarin tashi. Kicin ta nufa ta nuna musu abin da za su ƙarasa mata sannan ta fito. Hijabi ta shiga ɗaki ta ɗauka. Nanne, ina za ki da yamman nan? Tana ci gaba da tafiya tana bashi amsa. Zan leƙa Hajiya Hassana ne, kwana biyu shiru ba mu haɗu ba. Salim ya dariya yana tsokanar Nanne. Kaga Aminu masoyan juna kuma. A dawo lafiya Nanne. Dariya sosai kirarin ya ba Nanne yadda ya tashi yana wani dunƙule hannu yana take mata baya. Wani lokacin in ka ga Salim cikin nishaɗi ba za ka taɓa tunanin yana da wata matsala ba.
Riƙe haɓa Nanne ta tana ci gaba da dariya. Shikenan auta ya zama maroƙi. Daga shi har Nanne kwashewa da dariya suka. Sai da ya raka ta har ƙasa tukunna ya dawo ya ci gaba da aikinsa. Wasu mazan ba sa tunanin kafin su aiwatar da hukunci wallahi. Yarinya marar hayaniya ga nutsuwa da hankali, Allah ya saka mata wallahi. Amma Hajiya Hassana, me zai hana ki ba Husaini shawara ta dawo nan a nema mata makarantar nan a nan? Yanzu da kika ce Kano kuke tunanin kai ta, kin ga ba ku da wasu ‘'yan uwa a can ai. Sai dai ta zauna a cikin makaranta. Kuma gaskiya ga ɗiya mace, macen ma kamar Samha, wallahi tallahi is not safe at all. Za ku sa min ɗiya a matsala. Hajiya Hassana ta nisa ta yi shiru tana nazarin maganar nan ne. Kin san Allah Hajiya Bilkisu, ba mu yi wannan tunanin ba. Abin da ya sa ban ce ta zo nan ba, sam Samha ba ta son garin nan. Tun ina magiyar ko hutu yarinyar nan ta rinƙa zuwa min, sai dai ta ce tana nan zuwa, har dai na haƙura, shi ya sa muka ce ko Kano za ta. Amma yanzu ba sai an jima ba zan kira Usaini mu ji yadda za a yi. Madalla da aminiyar ƙwarai irin ki. Rano. Ya gama zagayen shi lungu da saƙo na kasuwar, bai fi ₦100 ya samu ba. Duk wanda ya tambaya dako dako ne sai ya ce a'a, saboda girman shi ko in ce shekarun shi da mutane ke gani sai su ƙi bashi. Haka nan ya tattara ya haƙura ya koma gida a galabaice. Sanda ya shiga gidan shiru har lokacin ba motsin kowa. Mamakin abin ya bashi, dan da wahala kaga gidan an ɗaɗe ba kowa. Ɗakin Inna ya leƙa ya ga ko bacci take, wayan ba kowa, har dai bayan gida sai da ya duba amma ba ta nan. Bai gama leƙe-leƙen shi ba zage-zagen Inna ya cika mishi kunne. Da mamaki yake kallon yadda take cangala ƙafa ga kuma narkekiyar sandar da take dogarawa. Sadiya da ɗanta Iro na biye da ita. Ke da wa kike zage-zage Hajara? Malam Audu ya tambaya yana barowa daga inda yake tsaye. Kallon sama da ƙasa Inna ta yi mishi sannan ta ja tsaki ta cangala ƙafarta ta yi gaba ta bar shi a tsaye. Tambayar ya mayar kan Sadiya. Ke daga ina kuke? Mun je wajen mai magani ne. To a hanyar dawowa shine yara ke tsokanar ta wai cangal-cangal, shine fa take ta zage-zage. Allah shi kyauta. Kawai Malam Audu ya iya faɗi ya juya ya kwance ɗaurin ƙofar ɗakin shi ya shige. Da kuɗin da Samha ta jefa ya fara cin karo. A razane ya take kuɗin da ƙafar shi, sai da ya waiga ya ga ba wanda ya biyo shi tukun ya tsugunna ya ɗauka. Ba inda baya kyarma a jikin shi tsabar ruɗewa da ya. Bayan ƙofa ya shige ya haɗa zufa sharkaf ganin kuɗin. 30,000 cif ya ƙirga. Fashewa da kuka ya ma rasa wani irin godiya zai wa Ubangiji. Bai tsaya wata wata ba ya haɗa kansu ya tura a cikin aljihun wando. Saɗaf saɗaf ya fito ya yi waje, shagon da ke kusa da shi kusa da gidan shi ya shiga. ₦100 da ya samo ɗazu ya miƙa aka bashi buhun bakko guda ɗaya. Cimimiye ta ya tura a aljihu sannan ya shigo gidan. Sai da ya ajiye ta tukun ya fito. Kai tsaye gidan yayar shi ya nufa. Tun da yaya Saratu ta ga Malam Audu da walwala da fara'a ta san akwai magana a bakin shi. Shiru yaya Saratu ta yi tana sauraron ƙanin nata. Bayan ya yi shiru da bayanin da ya gama mata, yaya Saratu ta numfasa jiki a sanyaye. Kana ganin haka shine mafita? Malam Audu ya gyara zama sannan ya ƙara fuskantar ‘'yar uwar tashi. Ba wai don cutarwa ba ne ya sa zan tafi. Zan je in nema wa kaina sana'a ne. Ke ma don kar ki shiga damuwa shi ya sa na ce bari in faɗa miki. Amma don girman Allah ya Saratu ya zama sirri a tsakaninmu. In Allah ya sa na samu abin da nake so zan dawo. Albarkarki nake nema. Ba wai a matsayin yaya ba, a'a a matsayin uwa. Yaya Saratu tana matsar ƙwalla tana sa wa ƙanin nata albarka. Ga lamba ta can ka kwashe, in ka samu waya ka rinƙa kira na. Ina ji daga wajenka Audu. Takarda da wani cinyayyen fensir ta ɗauko mishi. Numbar ya kwafe da ke rubuce jikin bangon ɗakinta. A cikin kuɗin ya cire 2,000 ya bata, da ƙyar ta karɓa 1,000 a ciki. A cewarta ita ya kamata ta bashi ba shi ba. Har ƙofar gida ta rako shi tana mishi addu'a da fatan alkhairi. Wajen 9 saura na dare Malam Audu ya fakaici idanunta bayan ya kwashi kayan shi kusan kala huɗu ya zuba a bakon da ya siya ɗazu. Sauri-sauri ya ɗauki hanyar fita daga cikin garin nasu na Rano. Kin ji shawarar da ta yi, shi ne na ce ke ma bari na sanar miki. Amma ya kika gani? Gyara zama ta ta ƙara fuskantar mijin nata. Duk abin da kuka yanke shi ne daidai baban Sama. Hankali na dama bai kwanta ba da zuwan nata Kano. Kuma in tana gaban Hajiya Hassana kamar tana gabanmu ne. Allah ya sa hakan shi ya fi zama alkhairi. To amin. Allah ya yi miki albarka. Sama bata san wainar da ake toyawa ba, tana can gidan Baba Atika. Hasiya, Hasiya, wai ba kya ji ina kiran ki? Bankaɗe ɗakin Hasiya Sahabi yayi tana kwance shame-shame tana bacci baki buɗe. Taka mata duka ya a cinya, a firgice ta farka tana susar cinya.
Idonta har ya cika da ƙwalla tsabar raɗaɗi da kuma jin dukan daga sama ba shiri. Wannan wani irin mugunta ne Sahabi? Wallahi Allah ya isa na, tunda ban san hawa ba ban san sauka ba, ka sauke min wannan gatarin hannun naka. Sahabi bai tsaya jin wasu maganganunta ba, a ruɗe yake tambayar ta wanda ya shigo gidan. Hasiya, ba magana nake miki ba, wani ɗan shegiya ne kika bari ya shigar min ɗaki? Miƙewa tsaye Hasiya ta ido a waje take kallon shi. Me kake nufi? Ɓarayi ne suka shigo? Juyawa ya fita da gudu zuwa sashen Inna. Ƙiris ya hana Inna bata kai ƙasa ba, saboda firgicin dirar mata da Sahabi ya. Ku ji min jaraba, biyo ka akai ne? Wannan ai ɗaukan alhaki ne wallahi. Inna, ke kika sa aka kwashe kayan ɗakin Samha kuma aka haɗa da 'yan kuɗin da nake tanadin siyan wani keken da shi? Ƙwalalo idanu Inna ta tana dafe da ƙirjinta da ɗayan hannun da bata riƙe sandar da shi ba. Na shiga uku ni jikar mutum tara. A'a Sahabi, bana son bankaɗa. Ku ji min kuturun sharri da rana tsaka. Daga baka shawara akan ka yi kayan shine zaka ce na sa aka ɗauka? To ƙarya haram. Ba ni da masaniya. Yo waye zai aikata hakan in ba Asiya ba? Ita kaɗai muka bari a gidan nan jiya. Ni sai gab da kiran sallar farkon dare muka shigo. Inna ta waiga gefen Sadiya da ke tsaye ita ma. Ko ba haka ba Sadiya? Sadiya ta ce haka ne wallahi Sahabi, sai dai ko za ka tambayi Hasiya. Hasiya ta yi tsagal gaban Sadiya. Kuma dan an bar ni a gida sai aka ce ni na ɗauki kayan ko? Saboda ni ce marainiyar wayonku ko? Sadiya ita ma ta yi tsagal suka haɗe da Asiya. Ai tambaya aka yi ba wani abin aka ce ba, kuma an ce ke kaɗai ce a gidan sai ki yi abin da za ki. Wata gigitacciyar tsawa Sahabi ya daka musu da idon nan nashi jajir. Ku fita waje ku yi, in ma kashe kanku za ku yi ku yi, ni dai kaya da kuɗi kawai na sani. Ana tsaka da jimamin ɓatan kaya ko ƙasa ko sama, Iro ya shigo gidan yana tafiya yana gabzar rake. Har zai wuce ya kuma dawo yana kallon su. Wani ne ya mutu halan? In ana abu na hankali shi yasa ban fiye son ganin ka ba. Mutuwar lafiya ana zaune ƙalau. To kayan ɗakin Faratu matar Sahabi aka samu wani ɗan hau ɗin ya sama da faɗi da su. Kwashewa da dariya Iro ya rinƙa nuna su ɗaya bayan ɗaya yana ƙara kwashewa da dariya. Ku kuna tunanin akwai ɓarawon da zai ga abin burgewa a gidan nan? To bari ku ji, yarinya ce ta zo da kanta ta tattara kayanta ta gaba. Salati da sallallami Inna ta hau, baki riƙe hannu sagale. Eh lallai, yanzu na ƙara tabbatarwa da Faratu ba ita kaɗai ba ce, akwai aljanun da suke kai mata rahoto. Yo in ba ana kai mata rahoto ba, a ina za ta san ba kowa a gidan har ta iya zuwa ta kwashi kayan da suka haramta a gare ta? O ni Hajara, yau na ga lukutar masifa a gidana. Iro ko gama rufe bakin shi bai ba, Sahabi ya saita hanyar gidan su Samha. Masifa fal idanun shi, yana tafe yana maganar shi shi kaɗai. Wallahi yau ko ni ko uban da ya haife ki. Banda mugunta, ni ban more ki ba, kuma kin zo har gida kin sha ni? Duk abin da zai faru sai dai ya faru, amma yau ko ni ko ku. Shi kaɗai yake ta sambatun shi yana zuba uban sauri kamar zautacce. Wani wawan duka Sahabi ya kai wa ƙyauren gidan su Samha. Shigowar Baba kenan daga kasuwa yana tsugunne Umma na zuba mishi ruwa yana wanke hannun shi kamar saukar aradu suka ji bugun ƙofa. Sai da Baba ya gama wanke hannunsa tas sannan ya leƙa wajen. Ido cikin ido suka haɗa da Sahabi da ke tsaye yana huci. Lafiya malam? Kallon kama raina min wayo Sahabi ya mishi sannan ya ce, ka tambayi lafiya ai, tunda ɓarauniyar ‘yarka ta je har gida ta yi min sata. Ƙarasa fitowa waje ya kalli Sahabi ido cikin ido zuciya na zuwar mishi yana maida ta. In dai zuwa ɗaukar kayan ɗakinta da ta yi shi ne satar, to ka yi duk abin da za ka yi an je an ɗauko ɗin mara kunyar gangan. Juyawa ya zai shiga gida, da sauri Sahabi ya finciko rigar Baba ta baya, ƙiris ya hana ya faɗi. Waigowar da zai ya sauke wa Sahabi maruka a fuskar shi, ya nuna shi da yatsa. Kul hannunka ya kuskura ya kuma taɓa ni, in ba a koya maka tarbiyya a gida ba, to ni zan sauke maka duk wani iskanci da ke cikin kanka, kuma duk inda za ka je ka kai maganar ka kai, ina jiran sammaci, in kuma kai baka kai ba, to tabbas ka ƙara zuwar min ƙofar gida, ni zan kai ka da kaina. Bai ƙara kallon inuwar da ta kawo Sahabi ba ya shigewarsa gida ransa a ɓace. Umma da ke tsaye tun fitar Baban Sama ta tarbe shi da sauri. Lafiya Baban Sama? Tas ya kwashe mata abin da Sahabi ya yi ya ce, har da marin da ya zabga mishi. Suna nan daga tsayen da suke, suke jiyo zage-zagen Sahabi da tsinuwa da alkaba'irai iri-iri. Mutanen da ke zazzaune duk suka taso, kowa na tambayar Sahabi lafiya. Cikin hargowa da ɗaga murya yake faɗa, ‘yar shi ta bi ni har gida ta yi min sata.
Ado mai shago ya kalli Sahabi da mamaki ya ce, "Ka ji tsoron Allah, a garinku ne aka ce in an saki mata kuma ta je ta ɗebo kayan ɗakinta shine ta yi sata?" A fusace Sahabi ya kalli Ado mai shago, haɗowa ta da kuɗina masu yawa ta yo gaba da su, wallahi duk yadda za a yi sai sun biya ni, ko kuma duk abin da ya biyo baya su suka ja. Ratsa su yayi ya wuce yana ta saƙe-saƙen abin da zai musu ya fanshe asarar shi. Malam Audu na fita bakin hanya ya samu motar da za ta Kano ya shige. Sanda suka isa Na'ibawa 'yan lemo 10 da kusan rabi ta yi. A daidaita sahu ya samu ya yi mishi kwatancen inda zai kai shi. Kalle-kalle Malam Audu ya ta yi yadda ya san garin a da. Yanzu kam ya sauya mishi sosai. Da ƙyar ya gane gidan aminin nashi da suke taɓa kasuwanci a da kafin Hajara ta kassara shi, ta hana shi neman na kanshi. Malam Isuhu ya yi mamakin ganin abokin nashi bayan tsawon lokaci. Ya samu tarba ta mutunci sosai a wajen shi. Nan ya sa aka kawo mishi abinci da ya ci ya ƙoshi ya yi sallah, sannan suka zauna firar yaushe gamo. A nan ne Malam Audu ke gaya mishi dalilin barowar shi gida da kuma ƙunci taskun da ya shiga a shekarun baya. Sai wajen ƙarfe 1 da wani abu bayan sun gama yanke shawarar da Malam Audu zai fara da 'yan kuɗin hannun nashi, suka yi sallama, shi ya shige wajen iyalin shi, Malam Audu kuma ya sakayo ƙofar ɗakin da aka sauke shi. Hajiya Hassana. Na san ka da sanyi Husaini, kar ka tsaya wani ɗan ƙauyen sakarai ya raina ka.
Mamakin zuwan abin ne ya sa al'amarin ya canza. Wani zamani ne mai ɗauke da al'amari na ban mamaki. Shin wane irin zamani ne wannan? Me yake wakana a cikinsa? Tawa ƙaddarar. Wai shin me za ku ce? Me kuka fahimta? Al'amari ne babba. Tawa ƙaddarar littafi ne mai ban mamaki da ban al'ajabi. Littafi ne kuma wanda ya faru a gaske. Kar ku bari a baku labarin wannan littafin. Ku shiga ku saurara a tashar ku mai farin jini da kuke ƙauna a kodayaushe, wato Taskar Makaranci. Tawa ƙaddarar. Tawa ƙaddarar mene ne a cikinta?
Ni fa abin nan ya fi ƙarfina. A ina ka taɓa ganin an yi mu'amalar zamantakewa tsakanin mutum da aljani?
Na fi so ki kwantar da hankalinki. Babu abin da zai same mu. Kuma malam ya ce dawowa ta yi domin.
Wallahi ba zan iya jurewa ba. Kawai ta dawo ne kawai don ta cutar da mu. Ka manta irin wahalar da muka sha a baya ne?
Kishi da Aljana Return.
Ina ma'abota sauraron littattafan Hausa, musamman waɗanda suka bibiyi littafinmu na Kishi da Aljana.
Ya dawo muku a sabon salo.
Littafi ne mai ban mamaki, ban al'ajabi da kuma ban tausayi.
Mrs. Suleiman Zainab Falalu ce ta zauna ta baje basira da fikira ta dawo muku da wannan littafi. To yau gashi ya zo da wani sabon salo.
Kishi da Aljana Return.
Mu kasance da mu da ku a wannan tashar mai farin jini, wato Taskar Makaranci, domin sauraron wannan ƙayataccen littafi. Kishi da Aljana Return.
Kishi da Aljana Return.